إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa bayan mu, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya faranta mana, Allah ka sa mu cikin waɗanda kake wa gafara cikin waɗannan dirare. Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya karɓi ƙiyamar Ramadanin mu, Allah ya karɓi sadakar da muke yi, Allah ya shafe laifukan mu, Allah ya gyara zukatan mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Akwai da yawa bayan Allah da suke aikowa a wa iyayensu addu'a, Allah ya ji kansu. Waɗansu suna addu'a ta biyan buƙata, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Wasu na aikowa a wa iyayensu addu'a, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya ji kan iyayenmu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا لا يعلمون.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jiya wannan aya ta baya, duk da a gaba take, na shiru a kanta saboda lokaci, da Allah yake gaya wa annabi: innaka la tahdi man ahbabta. Allah ya ce da manzo Allah, ba za ka shiri wanda kake so, walakin Allah ya hadi man yasha. Sai dai Allah ne yake shiryar da ya so. Kuma wa huwa a'lamu muhtadina. Allah kuma shi kowa sanin shiryayyu. Ba sun yi magana Abu Ɗalibi, mahaifin Sayyidina Aliyu. Abu Ɗalibi, Allah ya shi da ‘ya'ya, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aqilu, shi ake ce Ali, Ali, Ali Jafar. Ya zuta shi da ya Umma Hani, ‘yar Abu Ɗalibi. Daren da manzo Allah za a yi Isra'i da shi ma yana ɗakinta. To, Abu Ɗalibin nan Allah ya ɗora mar ƙaunar manzon Allah. Kuma hankalinsa ya fi tafiya wurin annabi fiye da 'ya'yansa. Kuma gashi ba musulmi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta ƙoƙarin kiransa. Shakiyan Makka da masu halin Makka suna saurara wa annabi saboda wannan bawan Allah Abu Ɗalib. Har ma suna cewa ya fiye son ‘ya'ya, ko zai ba su annabi su hallaka shi, su ba su ‘ya'yansu, su ba da ‘ya'yansu. Ya ce, na abin da ɗana yake gaya muku gaskiya ne. An yi, an yi, an yi. Wasu malamai suka ce wata rana ya ga Sayyidina Ali yana sallah, ya ce wannan fa, ya ce Muhammadu ne ya koya min, ya ce baya ƙarya, ci gaba. Baya ƙarya, ci gaba da yi. To, ita shiriya a hannun Allah take. Shiriya ba ta hannunka.
Kai mai wa'azi, balle ma mu masu wa'azin yanzu, muna gidan gwamna, muna gidan minista, muna gidan shugaban kasa, muna gidan attajiri, muna gidan wane, kai kanka baka shiri ba, balle ka ce lallai sai wane ya zama shiryayye. Dole ka tsaya ka nutsu. In Allah ya gaya wa Annabi Muhammad, kai ba za ka shiri wanda kake so ba. Saboda haka sassaucin wa'azinka ga wanda kake so, ko zafin wa'azinka ga wanda kake so, ko ga wanda kake ƙi, walakin Allah ya hadi man yasha. Allah ke shirye da wanda ya so. Kuma kai mai wa'azi ma kai baka san shirye ba, kai kanka baka san kai waye ba tukun. Allah ne zai ce kai waye, kuma sai ka je lahira. Tunda a nan duniya ba mala'ika Allah zai aiko ba ya dinga cewa kai wane ne, kai wane ne, kai wane ne, a'a. Sai an ga da yadda za ka cika, kuma sai ka shiga kabari, sai ka shiga kabari ka dinga ganewa kabarin nan da ka shiga yaya yake, dausayi ne daga dausayin aljanna ko kurami ne daga ramin wuta, ba za ka sani ba. Akwai malamin da aka je aka binne a kabari, dare ya gaya muku ita to neman na aljanna. Akwai wanda ka je ka binne a kabari, dare ya ce maka yana wuta, ba za ka sani ba. Saboda ka yan uwa almajirai masu wa'azi, Allah baya shawara da kowa, mulkinsa nasa ne shi kadai. A bar sa mutane a wuta, a kai a daina kai mutane aljanna. Wannan aya, wa huwa a'lamu bil muhtadin, Allah ne mafi sanin shiryayyu, ba kai ba. Kayi azumi an karɓa, ba ka da tabbas. Annabi yana cewa rubba musalli, akwai da yawa mai sallah ba ladan sai da goye goye. Akwai mai azumi ba ladan azumin sai kishirwar banza. Akwai mai sadaka ba ladan sadaka sai ba da kuɗin ka kawai ke so a yabe ka. To wannan bawan Allah Abu Talibi, ina maimaita mutane, babu inda za ka samu wani malamin addinin musulunci ya la'anci Abu Ɗalib, ba za ka ji ba. Ƙaunar da ya gwada wa annabi, ciwon ajalin da ya kama shi, kuma annabi idan yana kira zuwa ga Allah, samari yake sawa a baya su tsaya kar wani ya taɓa annabi. Ya zo mutuwa, annabi je ya ce, yawon babana, ka ce la ilaha illallah, zan maka shaida a gaban Allah, sai aljanna. Sai Muhammadu ka ci gaba, kuma sai ga su Abu Jahil kuma suna gefe suna cewa kar ka faɗa, ka tsaya kan addinin kakanni da iyaye. Suna yi, wani annabi yana yi, suna yi, annabi yana yi. Amma kaga abin sha'awa, ai na ce muku Abu Huraira ya gaya wa annabi ya roƙi Allah babarsa ta musulunta, kuma ta musulunta. Sai ga wannan kuma a gida shi bai musulunta ba. Ya fi kowa sansa kuma da ƙaunarsa, ya fi kowa kare shi. To Allah shine fa'alun lima yuridu, Allah shine mai yin yadda yake so, ba yadda kake so ba. To manzo sallallahu alaihi wasallama da wannan bawan Allah ya mutu babu kalmar shahada, manzo Allah ya yi hawaye, ya yi kuka, ya yi kuka. Shi da kansa ya ce zan nema maka gafara gurin Allah, ko zai gafarta ma. Sai Allah ya ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulil qurba. Da ya dinga nema magafara, Allah ya ce bai kamata ga annabi ba Da wanda ya imani da annabi su nemi gafara ga mushrikai ko da ‘yan uwansu ne da makusanta, bayan ya bayyana cewa su ‘yan wuta ne. Wai wai, maganar babba ce. To, Annabi sallallahu alaihi sallama sai haƙura. To, da yawa suna ta magana kan Abu Ɗalibi, sai dai kawai mu ce wallahu alam, zai shiga ceto, amma an ce ana rangwanta mar azaba, har annabi na cewa ba dan ni ba da ya zama a can ƙarƙashin ƙasan wuta. Wato shi yana da rangwamen azaba ta ƙaunar manzan Allah, duk da bai musulunta ba. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne shi in an ba annabi cetonsa a lahira, Allah fa'alin ne lima yuridu. In ba a ba shi ba, Allah fa'alin ne lima yuridu. Ko kuwa in Abu Ɗalibi ya tafi aljanna, me ya dame ni? In ya tafi wuta, ya zan yi? Na bar shi yana ƙaunar Annabi Muhammad. To saboda haka yan uwa musulmi, mu dinga taka tsantsan tsakanin Allah da bawa, mu riƙa yin taka tsantsan tsakanin Allah da bawa, mu riƙa taka tsantsan kar mu shiga tsakanin Allah da bawansa. Wa qalu, sai suna cewa in nattabi'ul huda ma aka nutakhaddaf min ardina. Shakiyan Makka suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka ba addininka muka bar addininmu, muna jin tsoro kada Larabawa su zo su yi yaƙi su mai da mu bayi, su fidda mu daga cikin garinmu. Allah ya ce awalam numakkin lahum a harman aminan, ba mu sanya musu haramin Makka amintacce bai juba ilaihi samaratu kulli shay'in. Ka san Makka, idan ka je Makka, wani abin da ake shukawa a garinku baka san shi ba, in ka je maka sai gan shi na garinku ne, kuma sai ka so shi da arha ka kai ka mai da shi garinku. Allah ya wa garin albarka, Allah ya wa garin arziki, rizikan min ladunna. Allah ya ce arziki ne daga gare mu. Ai mutumin Makka in ba shakiyanci zai yi ba, ya gaya wa Annabi cewa in ya ba da gaskiya da Alƙur'ani, nan gaba sai ya zama bawa a wajen waɗansu Larabawan ƙauye ko na wani guri, ya yi shirme. Walakin na aksarahum la ya'lamuna. Allah ce mafiya yawansu ba su san abin da jahilcinsu ba sa yin tunani su ba da gaskiya da Allah su daina bautar gumaka. Na'am.
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
In dai kana ga sharholiya, kana ganin kana da ƙarfi, ko kana da ƙarfin mulki, ko ƙarfin iko, ko ƙarfin jiki, ko ƙarfin dukiya, Allah yana gaya maka wa kama halakana min ƙaryatin dewa. Allah ce na gama da alƙaryu, manyan biranen duniya, batirar ma'ishataha, wadda ta ɓata rayuwarta akan kafirci maimakon imani. Fatilka masakinuhum lam tuskan, ga gidajensu nan, lam tuskan, sam kai ka ce ma ba wanda ya taba zama, min badihim. Wa kunna nahnu alwarithin. Allah ce mu ne za mu gaje kowa. Yanzu to da yake yanzu muna kan mulki iri-iri, amma mu duba mulkin duniya, ƙasashen Larabawa na duniya, da wane ne, sai wane, sai wane, sai wane, sai wane, wani ya yi kirki, wani bai kirkin ba. To ko a ƙasarka Ko a ƙasar ka, in shugaban ƙasa ne, wane yayi, wane yayi, wane yayi, wane yayi, wane yayi, harkan wane. In gwamna ne, in minista ne, in famsek ne, in kwamishina ne, in ka leƙa ofishinsu sai ga hotuna a jere. Wane ya yi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, wane ya yi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, wane ya yi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, har zuwa na yanzu. Shi ma za a sa shi a gefe, shi ma ina tafiya kuma sai a kawo wani. To waɗancan alƙaryo Allah ce mun tafi da su wanda suka ɓata rayuwarsu, sun ji daɗi, sun yi nishaɗi. Allah ce fitar ka masaki nuhu ga gidajen su nan lam tuskan, ba zauna ba, ba illa qalilan kunna na halin warithina. Dan shekaru kawai suka yi, jin daɗin ya ƙare. Allah ce mu ne za mu gaje kowa. Wannan gado wata rana in akwai iwar haka, Allah ya gama da duniya. An yi mata tsawa, busar farko kowa ya firgita, yaro ƙarami ya furfura, yaro ƙarami furfura, mace mai ciki ta haife ta gudu ta baɗan. Ka duba ƙaunar mace da ɗa, ta gudu ta bashi, tana ta kanta. Shaidanu sun tashi, wannan yenan, wannan yenan, sun rasa inda za su. Ana wannan rana ta bulo daga yamma, sai busa ta biyu, mutuwa gaba ɗaya. Duk ginin da aka yi a duniya sai Allah ya rusa shi. Duk ginin da aka yi a duniya sai ya rusa shi. Wannan ƙasar gaba ɗaya yau wannan sama, wannan sama ba kana kallon ta wallahi bulu na bai ta ra'ayi. Yau ma na ɗauki sama'a ka ɗayi sijil, yadda kasan za ka ɗau jarida ka naɗe ta ka ko mujalla, haka za a naɗe wannan sama. To za ka ce ina za a kai ta? Allah ya san lokacin da ya yi ta kana ina. In ya sa aka naɗe ta ya ajiye ta a wani dajinsa kana ina? Ka sani? Ba ka sani ba. Wannan ƙasar a dake ta, ta dunkule, a ɗauke ta kamar ƙwallon bal, a ajiye ta a wani wuri. Allah ya shimfiɗa sabuwa. Kai ma kake cire leda a ɗakinka, ka cire kafet a falonka, ka kawo sabo ka sa. Wannan da ka ɗauka ka kai wanki ko ka ɗauka ka naɗe, wani ya tambaye ka ina ka kai? To da me za ka tambayi Allah ina zai aje ta? Wannan samar a dake ta ta tashi, lokacin ta ya wuce. Allah ya shimfiɗa sabuwar ƙasa wadda ba taɓa saɓan Allah a kanta ba. Allah zai gaje komai, kowa ma ya mutu. Allah ce saurawa mala'ikin mutuwa, shi ma an ce karɓarsa, shi ma ya tafi. Da ina nan ne, shi ma ba yin sa aka yi ba. Allah ce ke duniya, ina sarakunanki, ina yan ina masu cin arziki na suna bauta bodina, ina zalimai, ina macuta, liman mulkul yawma lillahi wahidul qahhar. Ba mai ansawa. Shi na rage cewa wa kunna nahnu alwarithina. In Allah ya so ya tada alƙiyama, ba dan ma ya ce inna Allah la yukhlifu al-mi'ada ba, in ya tada alƙiyama me za mu mar? Me za ka bar? Bai da buƙatar aljanna, bai tsoron wuta. Shi ya yi su, ya yi aljanna don masu biyayya, ya yi wuta don marasa biyayya. Shikenan zai tashi alkiyama don ya nuna wa albayansa girman Annabi Muhammadu, ba ma a cikin mafarar hula ba, a'a, a cikin wani malam. Wannan soyayya tsakanin Allah da Annabi sai kallo, sai ke shiru kawai in ka tsaya a nan. Na'am.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا، حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
Wa ma kana rabbuka, Allah Tabaraka wa ta'ala, Ubangijinka baya halakar da alƙarya. Don Allah ya halakar da mutane ma, wani kotu za ka kai shi? Wajen wa za ka yi ƙararsa? Amma sai ya gwada ma kada ka yi zalunci. Inni haramtu zulma ala nafsi. Allah ce na haramta zalunci a kaina, kuma na hana ku yin zalunci. Ni ba na zalunci, kuma kuma kai ku yi. To Allah baya halakar da mutane sai ya aiko da manzo, shine annabi, ya zo ya yi wa mutanen garin wa'azi. An gane da kyau? Wa ma kana rabbuka muhlikul qura. Al'adar Ubangiji haka take, hatta ya ba su, sai ya aiko da annabi ya talu alaihim ayatina, wanda zai dinga karanta musu ayoyinmu. Wa ma kunna muhlikul qura illa wa ahluha zalimuna. Allah ya ce ba ma halakar da gari ko mutanen garin ko alƙaryar gaba ɗaya face sai mutanen garin sun cuci kawunansu. To wannan Allah yana nuna wa duniya, kai ma mai mulki, ba an nada ka alƙali ba, ba kai ne mai shari'a ba, ba kai ne shugaba ba, to ya kamata ko da za ka yi wa talakawa wani abu, to ka nuna musu lokaci kaza ku yi kaza, lokaci kaza kar ku yi kaza. To yaya Allah zai sa ma doka ba za ka bi ba? Yanzu dai a duk ƙarshen duk ranar Asabar ɗin ƙarshen wata, ko ba a faɗa ba, ɗan adam ne ɗan uwanka mutum, ƙila ma ɗanka ne ba da sanarwar, ƙila ma amininka ne, ƙila sarkinka ne, ya ce gobe Asabar kowa ya zauna gida sai ƙarfe 10, kuma ka zauna. To ya ɗan adam zai maka doka ka bi, Allah ya maka doka ba za ka bi ba, ko dan baka ganin sa? Ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, in lam takun tarahu fa innahu yarak. In baka ganin Allah, Allah yana ganin ka. Dan uwa musulmi, mu yi tunanin wannan. Dan uwanka ne zai sa ma doka ka bi. Dan bal yana ganin girman hatsarin taɓa bal da hannu, amma itare ta da ƙirji, ya dake ta da ka, ya make ta da gaba, duk an yadda, amma ba a yadda ya taɓa ta da hannu ba. In ya taɓa ta da hannu ya yi babban, ba ƙaramin zunubi ba. Ba wuce Allah a'a kar ka ƙare ba, a'a, ya yi babban zunubi. Akwai kuma zunubin da zai yi ba za a yafe mar ba. Ya taɓa bal a kusa da inda goalkeeper yake, ya jawo penalty, kowa ya kauce ya bashi, daga shi sai wanda zai dake ta da fada, ko ya tare ko ta fada. Me ka wannan? Wani ne ya zunubin, ba shi ne ya zunubin ba, a'a, a cikin abokan aikinsa ne wani ya taba ta da hannu a nan gurin. Saboda haka ya yi laifin ƙato da ba za a yafe mar ba, ko ya tafi wuta. An ja ta huta ko kuwa kamar da ni ba gidajen mai wa'azi, na san komai. Saboda haka ba shi da kowa a gurin sai yi tauhidi tsakaninsa da Allah, kiran Allah kawai zai, Allah ya sa in kama riƙe. Can kuma da 'yan kallo da maƙiya, maƙiya suna cewa ta shiga, 'yan kallo musu suna cewa ya kama. To in dai ɗan adam zai maka doka har ka bi dokar, mota kana tafiya da mota, za ka yi dama ko hagun, ka kunna wata irin fitila tana harbawa haka, ka ga na bayanka kana nuna masa nefa nan zan yi, mai tahowa kana nuna masa nan zan yi. Ga mota duk ana tukawa, sai ka ga wani ya sa abin nan la haula a gaba, Ja la hawla ke la hawla la quwwata illa billah, ko ka kauce ko in buga. Na bayanka yana sane cewa wanda nake bi din ba kamata bane. Na gabanka kana nuna mar wanda ya ci wannan ba daidai yake da ni ba. Ya kamata ka gane. To ko a karatu, wani ɗan firamare ne, wani ɗan nazare ne, wani ɗan sakandare ne, wani ɗan jami'a ne. To ka dinga lura duka da irin waɗannan abubuwa. To Allah ya sa ma doka ka ce ba za ka bi ba, ko ka dinga tsaki kana magana, a'a, wata rana za ka yi da na sani. To Allah baya halakar da mutane sai ya aiko musu da jakada wanda zai gaya musu ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza. In sun bi su zama abokin wannan annabi, abokan tafiya zuwa gidan aljanna. Idan sun ƙi, Allah ya kama su da wannan laifi ya kai su azabarsa. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Ana nuna maka yanayin rayuwar duniya. Kar ka ɗauki rayuwar duniya ka ɗauke ta gaba ɗaya, a'a, za ta kai ka ina wane mutum. Wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayati dunya. Dan abin duk da Allah ya baka, idan riga ce wannan Allah ya baka, in ta yi kwana da kwanaki sai ta fara wari baka wanke ba. Idan abinci Allah ya baka, fa mata'ul hayati duniya, kana cin abincin, naman kaza ne, salan ne, kwai ne, shinkafa, doya, alkama, wane ne, kana ci kana dariya. Idan ya zo fita sai ka rufe ƙofa, za ka yi kashi. Ai shi sa aljanna ba a kashin, ba a fitsarin, ba tsar da yau, ba a face majina. Duk wannan abin da kake, duk abin da kake ɗin nan, kana murna cikin jama'a, kana hakkin jira kake, kana tattaunawa, lokacin da zai fita matarka ma sai dan turo ko wannan hajiya ba ya wa zai fita da doyi ba zai fita da doyi zai fita. Fa muta wala ya ci kan jin daɗi ne kan gani wannan. Yau an ce yau gari ya waye, a ce daga nan farkon kantin nan na kwari har ƙarshen fulana yau duk an baka naka ne, naka ne yau an baka. Ya za ka yi dala na san za ka ke murna. To da ba ka gida ƙarni ka ne ka shago dai ka ce malam nawa ke biyan haya, ce ₦10, ce na ƙara ma 5 ko na rage ma 5, sai kuma kai gaba. Da za a ɗebo kuɗin hayar na shekara a tara maka, ya za ka yi da su? A ce a sa a cikin aljihu ka tafi da su unguwa, ba za ka iya. In mata ka ce da ka aura tana yarinya yar ƙanƙanuwa, girma take yi, girma take yi, girma ta fara haihuwa, ta haifi ɗaya biyu, shikenan kyan da wasu abubuwa na jin daɗin duniya ya fara raguwa, kai ma ka fara raguwa, kai ma ka fara raguwa. Shekara 30 a nan wajen haka muke kamar yanzu? Kai da kake zuwa nan kana zama haka kake da? Tabbata mata alhayatin duniya. Yanzu haka a cikin wani ya je asibitin haƙori ko wani bai je ba, saboda tantakwashin da kake taunawa da haƙorin naka lokacinsa ya wuce. In ma tafiya ta tafiya sai ka koma dambun nama, irin yadda ake gogawa kakanka abin da goro akan wani bai ya suna wani gwangwani, ana gogawa, ana gogawa, ana gogawa, ana gogawa, a bashi habbuda. Tafiya ta yi tafiya, in kana ma dariya kakan kai ma za ka zo yadda ya je kai ma za ka. Ta kuma ta wal hayati duniya. Amma inda za ka bi Allah, Wa ma utitum ko?
Na'am.
Min shay'in fa mata'ul hayati dunya wa zinatuha. Ado ne na duniya. Ka je garinku ko ƙauyenku, ka duba gidan wani babban tajirin garinku wanda ya gida da unguwar ana zuwa ana kallo. Ka je ga gidan da gizo-gizo, gizo-gizo ya yi saƙa, wani gurin ya ɓalle, wani wundan ya karye, wani gurin ya karkace. Tafiya ta yi tafiya, da ku zuwa ake ana kallo. Da an kai mota har gadi kake da kanka, wani yaro zai zo kai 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 kai. Ana nan wata nan sai an ganta a gurin makanike ta shiga gosulo, an shafa mata ma bakin fenti ko wani ya maka mata. Ɗan jin daɗi ne kankani zai wuce. To kai kanka rayuwar taka ya take? Kai ma ɗan jin daɗin ne kankani, amma wa ma inda Allahi khairun, abin da yake wajen Allah Tabaraka wa ta'ala na aljanna da ni'ima, ya baka gida fi sidirin mahadudin wa ɗalhin mamdudin wa zillin wa ma'in wa fakihatin la maqlu'atin wa furshin aba kuma inda zai khairu ba. Wato wanda Allah ya bashi dukiya, ya ji tsoron Allah, ya yi amfani da dukiyar, ya ci riba biyu. Ka samu a nan kuma za ka samu a can. To shi ne ake gaya ma wa ma inda Allahi khairun wa abqa, abin da yake gurin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya fi alkhairi kuma shi ya fi dawwama. Allah ya ce afala ta'qiluna, ku masu sauraro. An yi magana da shi kiyan maka suna nan lokacin ba kuwa hankalta ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana wa mutane alkawari, in sun yi kirki gashi, in ba su yi kirki ba ga matsayinsa. Mai ce
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Ababen wa'adnahu wa'adan hasanan, yanzu wannan da muka yi masa alkawari, alkawari kyakkyawa, fa huwa laqihi. Allah ya ce in ka bi Annabi Muhammad zan maka kaza, zan ma kaza, akwai ni'ima, akwai aljanna, akwai kaza. Kuma tabbas ya gamu da wannan alkhairi, zai zama kamar mata'ana mata alhayati duniya, kamar wanda muka bashi duniya babu lahira. Sun mai yawar iyamati minar muhdarina, sannan idan alkiyama ta tsaya zai zama daga cikin wanda zai halarto cikin azaba. Wannan Allah ya ce ka bi ni, akwai alkawari, kuma ya bi Allah. Allah ya ce zai zama kamar wanda Allah ya ce ka bi ni ya ƙi bin Allah. Sa zama daidai? Ba za su zama daidai ba. To mai ƙoƙari yan uwa, mu yi ƙoƙari mu bi Allah, mu bi Allah. Idan har kiyama ta tsaya, a nan ne waɗanda suka ƙaryata Annabi Muhammad. In ka ƙaryata Annabi Muhammad, ka ƙaryata dukkanin annabawa. In kai ƙememe, kai abin da ranka ya ga dama, to alƙiyama za ta tsaya, za ka yi kallo, me za a ce ma?
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟ قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا، هؤلاء الذين.
أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون.
قال الذين حق عليهم القول ko wa yawma yunadihim, ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai kira waɗannan da suka kauce ranar alkiyama. Hisabun lahira ƙirƙiri yake yinsa, sai dai wanda Allah zai rufawa asiri a lahira. Akwai wani abu da kai tsakaninka da Allah a duniya, tsakaninka da Allah kai wani abu kyakkyawa, Allah ya karɓa ya yaba maka, sai ya yi maka ajiya sai alƙiyama. A nan ne zai gwada maka falalarsa da rahamarsa. Allah kai mana dan albarka annabi Muhammad. Yace aina shuraka'i alladhina kuntum tazumuna, ina abokan tarayyatawa, ina masu bautar gumaka? Su ce Allah gunki ne Allahnsu, shi ne bautawarsu, masu bautar taurari, masu bautar rana, masu bautar farin wata, masu bautar tsumburbura, ina suke? Suna ina yau? Qala allazina haqqa alaihimul qawl, waɗannan da azabar Allah ta tabbata a kansu, me suke cewa? Rabbana, ya Ubangijinmu, ha'ula allazi agawaina agawainahum kama gawaina, kuma tabarrana ilayka ya Allah. Da wanda suka bi da wanda aka bi a nan duniya, ba shi yake sa aka buge ka make ba, ya ce ba abin da za a yi, ba shi zai karɓo ka ban kai ka sassa ba, ya ce ka yi duk abin da ke din, ba abin da za a yi, tunda muna nan, mu ne masu yin kaza, mu ne muke yin kaza, mu ne masu yin kaza, mu ne muke yin kaza. Ko ba ka ba ne? Mu ne masu yin kaza, mu ne muke kaza, yi abin da ka ga dama. Ba kuma yanzu haka akwai wanda zai ɓarnar, ba abin da za a yi ba, saboda me? Yana da abokinsa da ya tsaya ma. To alƙiyama in ta tsaya babu a tabarra'ana ilayka, Ubangiji, ba mu ba su, ma kanu iyana ya abduna. Wanda kake bi gunkin ko wanda kake bin wani, to Ubangiji wallahi ba ni ba shi, dama son zuciyarsa yake bi, ba ni ba. To kata itace ka je ka saro bishiya, ka saro bishiya, ka sassaƙa ta, kai mutum mutumi, a ka zo ka sa shi a gaba, kuma ka ce shi ne Allah, shi zai biya ma buƙata. Amma kai ta dukansa da gatari bai gudu ba. A kada ko dan ƙaramin gatari kana sassaƙa, kana gyara shi, kana gyara shi, har ma ka kwantar da shi bai tashi ba, kuma dan matan basira kuma ka sa shi a gaba, ka ce kuma shi ne zai biya ma buƙata. Kuma har an ma magana ka ce a ai ina bauta masa ne, shi ne zai kai ni kusa da Allah. To duk dukan da kai masa bai gudu ba, kuma shi ne zai kai ga wajen Allah. Allah ka shirye mu.
آمين.
Shi ne ma kanu iyana ya budu, Allah ba mu suke bi ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ku kirawo abin da kuke bautawa, masu bautar rana, masu bautar wata, masu bautar taurari, masu bautar tsumburbura, masu bautar wa kaza da kaza, me za a ce masu?
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Za su yi da na sani ranar kiyama lokacin da da na sani ba ta da amfani. Wakila da ulu shuraka akum, wakila da ulu shuraka akum, ku kirawo gumakan naku ko abin da kuka riƙe wani Allah ba Allah ba.
To da za su yi kiran ba fa da auhum, in ma sun yi kiran, falam yastajibu lahum, ba za su amsa musu ba. Lokaci ya ƙure. Allahu akbar. A nan za ka yi shiru. In kun lura, manyan sahabban annabi waɗanda alfa a duniya take alfahari da su, asalinsu da ba masallata ba ne. Da yawa ma waɗansu sai da suka fafata da annabi, suka yi wa musulunci ta'adi. Daga baya suke cewa, to yanzu mun je Muhammadu zai karɓe mu? Suka dawo kuma aka karɓe su. Yau irinsu ne ake cewa radiyallahu anhu. To kai ma baka makara ba. Kai mai sabo, kai sabo ma kake yi. Su wadancan ma kafircin ne tsantsa, Allah ya karɓe su. To kai da kake saban, kai haƙuri, ka dawo gurin Allah, Allah zai karɓe ka. Ba giya ba ce, ka tuba. Ba zina ba ne, ba luwaɗi ba ne, ba caca ba ne, ba ƙarya, ba kaza ba ne, ka tuba. In wani ka zalunta, mai dama kayansa. In baka san inda yake ba, isar ka da abin kana da shi. In babu, yi mar addu'a, ka dawo ga Allah dawowa ta haƙiƙa, Allah zai karɓe ka. To shi ne wara'awar azaba. Allah ke sun ga azaba, alƙiyama ta tsaya. Wannan wutar da ake magana a kanta ɗaya ce daga ko 70 ko fiye daga jahannama, amma dai kwatantawa ma ke yi. Amma kar ka ɗauki wuta ta murhu ta dafa abinci, a'a, da hali je ka makera ka fara ganin ƙarama, a sa ziga-zigi ana hurawa, ƙarfe ya yi ja har a lankwasa shi. Wuta ce ta sa ƙarfe ya lankwasu, ina ga fatar kaɗanya. Je ka inda ake rodi, a buɗe ma inda wutar rodi take, ka ga yadda wuta take narka ƙarfe yana tafiya kamar ruwa. Zafin wuta ne inarka ƙarfen ya narke, kamar yanayin darma, kamar yanayin tagulla misali. To wannan fa ƙarama ce, wannan wutar ƙarama ce a kan ta lahira. Kuma an sa ka nan ba za ka mutu ba balle ka huta, ba za ka rayu ba balle ka ji daɗi. Ka ƙone, Allah ya ƙara ma wuta halittar. Ka kuma ƙonewa a kullum baddalna, menene yake cewa, juludar gaira, a canza ma fata, idan ka harshe zazzago, leɓe ya sauka a ƙirjinka, harshen ka ya zazzago ya faɗa kan ƙirjinka. Kuma ya za ka yi? Ba magana cewa Allah mai da ni duniya, wallahi zan dawo mutumin kirki. To sai tsakanin Allah da bawa, dukkanin wanda yake da imani kwatankwacin ƙwayar zarra ba zai dawo ba wuta ba. Ai abin da ya kai ka wutar rashin istighfari da ya kai ka. Da ka tuba ba za ka ba. Ai da ka tafi wuta, a'a, ba gidanka ba ne kai mai sallah, ka raka mazinata ne, ba tare ka je zina ba. To ai kai rakiya ka je, to abin za a yi maka sakamakon rakiya da kai na yawo gidan zina. Da aka je gidan giya, rakiya da kai gidan giya, za a yi maka wannan sakamakon. Abu kaza da kai ko ina. Amma mumini wanda ya imani da Allah da Annabi Muhammad ba zai dawoma cikin wuta ba. Za a ƙona ka gwargwadon laifinka. Allah ku kiyaye mu. Idan an yi sallah ana son a dinga addu'a. Lokacin da ka yi sallar asuba, Allahumma ajirni min azabin nari, Allahumma ajirni min azabin nari, Allah ka kiyaye ni azabar wuta, so bakwai. In Allah yadda wutar za ta ce Allah kada ka kawo shi. In ke sallar magariba, Allahumma ajirni min azabin nari, Allahumma ajirni min azabin nari, Allahumma ajirni min azabin nari, wutar za ta ce Allah kar ka kawo shi nan. Kuma a dinga addu'a yan uwa in an yi sallah. Yan wa'azin kwalisa da yawa sun hana mutane addu'a in an yi sallah. Carbin nan ma da ake ja suna nema su haramta wa mutane.
Idan kai sallah ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, in ɗaya kai shikenan, in biyu kai assalamu alaikum wa rahmatullah shikenan. Astaghfirullah, wannan zan gaya maka ba na annabi yana yi kuma ya ce yi, amma namu ne na ragwagi, akwai na manya. Kai ka duba agogo. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta rabbana wa ta'ala ya dhal jalali wal ikram. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah la ilaha illa hu al-hayyu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhiduna bi shay'in. Wannan kira ne ake wa Allah, ba mai kama, ba mai wannan sifar, ba wanda ya sa masa wannan in ba Allah ba. Har izuwa sai ku sama wala yu'udu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Sannan qul huwallahu ahad, falaki, nasi. Sannan ka ɗauko carbi, subhanallahi, in ba carbi da ɗan yatsa, kaga nan 15 ne. Subhanallahi, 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 nan 15. Alhamdulillahi, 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 haka 15. Nawa? 30 kenan. Subhanallahi, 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 30 da nawa? Walhamdulillahi, haka 33. Allahu akbar, 33. Nawa kenan gaba ɗaya? 99. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Sai me? Sai addu'a. An gane? Kai wa kanka addu'a. Rabbi gafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Minti nawa kai? Bai wuce minti kaza ba. Amma ana sallama daga sallah, hum, an tashi. Amma ba ya samu wani limamin ko shi zai fara fita, wai ya sallame ku. To ya sallame ka kai, Allah ya sallame ka? Fa iza faragata wa ila rabbika. Baka da buƙata gurin Allah? Haba malam. Duk sallama sun gurkuta muku abin da malamai suka ɗora ku a kai. Wannan kowanne subhanallahi nan tana da matsayi. Je ka makarantar zaure, an ƙi a gaya maka bayan ba za a gaya maka. Ka je makaranta, tunda kana da kunnen kashi baka jin magana. Da an yi sallama ka tayi ka fice. Kuma da ka fita hira za ka bari a wajen masallacin, ko ka fara ɗauko wayar hannu kuna hira. Shi ke nan bazancen. Lokacin da kai sallah, ka yi sallah, sallar nan minti nawa? Ba ta da wahala. Cikin awa 24, awa 1 kake sallah. Sauran awoyi duk tafi kai kasuwancin ka, kai ima, kai aikin ka, ka je ina, duk abin da za ka je kai abin ka, kada ka saba wa Allah. Kuma sallar ne ita ce za ta zo maka in ka zo mutuwa, ita ba za ta yi maka aiki. Amma ban ka yi ta yadda annabi ya ce yi, sallu kama ra'aytumuni usalli. Kai sallah ko ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Kuma in za ka yi limanci da Allah da annabi, a daina limancin yawon neman gero. Nan masallacinka, can ma masallacinka. Ka yi sallah da waɗannan, can ma ka tafi ka yi sallah da su, ko saboda fidda kai. Allah na to fidda kan ma yanzu guda nawa ne? Allah kai mana kafa, Allah mana albarka, saboda albarka annabi Muhammad. Na'am.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Ba su labari wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai kirawo mushrikai, kafirai. Mu nan in Allah ya kira mu, Mun yadda da Allah da Annabi Muhammad. In Allah ya yarda muna cikin wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa me. Kuma in Allah ya yarda, tun daga nan duniya in muka yi dace cikin yardar Allah, Allah ka sa mu je matsayin ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Allahu akbar. Sai rai ya zo fita, rai ya zo fita. Irji'i ila rabbiki radiyatan me fadkhuli fi ibadi. Allahu akbar. Allah kai mana wannan baiwa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaika alla takhafu. Wannan fa, wannan bawan Allah da ya zo da Qur'anin nan, idan fa ka fake a gindin inuwarsa ka gama lafiya. In ka nuna bai isa ba, Allah zai gwada ma baka isa ba, don shi ya isar da shi. Wa yawma yunadihim, Allah ce masu labari nan da Allah zai kira fa ya kure ce ma za ajabtumul mursalina, me kuka amsa wa annabawa na? Ina aiko muku da annabi. Ai ba su da magana. Mukan Allah mun yadda, nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna muhammadar rasulullah. Me suke cewa?
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
Fa amiya alaihim al'amba, wannan kira da aka yi musu ɗin nan fa, ina, ai sun riga sun makance, ba hujja, ba su da hujja da za su gaya wa Allah cewa ba su ga annabi ba, ba kuma za su iya tambayar junansu ba, wane to ya muke ciki ne yanzu? A wannan sai caji ofis irin naka ko kotu irin naka, wani ya zami a to ai kaza zami, amma a lahira a magana ta ƙare. Allah kiyaye mu.
آمين.
Na to amma addinin musulunci yana da daɗi. Eh, addinin musulunci yana da daɗi. A can sun firgita, hankali ya tashi, ba wata hujja da za su gaya wa Allah. To amma kaga waɗannan, da mutum zai komo ga Allah ya faki a inuwar Annabi Muhammad, to da ya isa, kamar da ya ce mai.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Muflihin. Fa amma man taba wa amana, amma kaga wanda ya imani, ya yi istighfari, ya dawo ga Allah, wa amila salihan, daga tsafi da ƙaryata annabi ya dawo ya zama mutumin kirki, ya yi aiki na gari, fa sa an yakuna min al-muflihina, insha Allah ana sa masa ran zai zama daga cikin mutane na gari, tunda ya dawo ga Allah. Da ya bar Allah, Allah ma ya bashi, yanzu ya dawo ga Allah, Allah ya karɓe shi, dama nasa ne. To za ka zama cikin bayi na Allah, mutane na gari. Me ya ce gaba?
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Yushriku. Wanda kar ka gaya wa Allah ko ka dinga cewa mai yasa aka yi kaza da kaza. A'a, in Allah ya yi aikinsa sai dai ka zama ɗan kallo, ko ka sallama ko ka wahala. Wa rabbuka ya khaliqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka shi ke halittar abin da ya so kuma ya zaɓa. Ya zaɓi sarki, ya zaɓi shugaban ƙasa, ya zaɓi gwamna. Amma an jefa ma ƙuri'a ta gaskiya, in ba a jefa ma ta gaskiya ba ka zaɓi kanka, ya rage naka. Tsakaninka da mutane su kun yi sai kun yi walle-walle. In ku shi ya zaɓe ka, to zai baka gamman ɗaukar kayan. Shugaban ƙasa shi ya zaɓe ka, zai baka gamman ɗaukar kayan. Minista shi ya zaɓe ka, zai baka gamman ɗaukar kayan. Amma in ba shi ya zaɓe ka ba, a'a, da ƙarfin tsiya aka naɗa ka, Ka zalunci wanda aka zaɓa, to sai ka shirya. Wa rabbuka ya khaliqu ma yasha wa yakhtar. A wannan akwai ɗaya daga cikin manyan shakiyan nan na Makka, Walid dan Mugira, ta ce yanzu wannan Ƙur'anin da Muhammad yake karantawa da gaskiya ne, ga mu duk manyan mutane a nan Makka, ba sai a ba ɗayan mu ba, sai a ba maraya. Sai Allah ya bashi amsa. Ka san duk abin da ka gaya wa annabi magana, Allah ne yake rama mar. Allah ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha, ubangijin ka shi yake halitta wani abin da ya so ya ta ma kana da kuma khiyar, kai baka da wani zabi. Allah yi wa wani kaza, a'a, ko kai ma mai wa'azin baka da zabi, kawai dai ka faɗa ne. Allah kuma shi ya san daidai, kuma shi ya san wanda yake kan daidai din. Ma kana da kuma khiyar. Subhanallahi wa ta'ala, Allah ya tsarkake kansa da kansa. Sarki ya tabbata ga Allah, Allah ya ɗaukaka, amma shirkun ga barin abin da kafirai suke danganta Allah da abokin tarayya. To gashi nan, in a zuciya ka ɓoye abu ko ka bayyana, Allah ya sani, kuma zai kama ka da abin. Amma yanzu da za ka kulle a ranka kai ta dankara min ashar a zuciyarka, ta baka faɗa ba, ko kuwa sai baka faɗa ba, ko za ka je ka da kayanka, barin kashi a ciki ya baya maganin yunwa, shikenan. To ko saban kai niyyari sai baka yi ba, shi al'ummar manzon Allah misalin sai wani sabo ya to kace yawwa, yau ga rana ta, bari in je yi, sai ka ce kai, ai Allah baya so. Sai Allah ce mala'iku ku rubuta masa lada ɗaya, ya yi niyyar sabo ya fasa. Ku rubuta masa lada ɗaya, ni ladan niyyar ya fasa. Wanda sai al'umma manzo Allah. Idan kuma kai sai a ce a rubuta ma ɗaya zunubi, in ka tuba kuma sai a ce a shafe. Wannan sai mu to ma kada kuma khiyara. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka, amma shirkun ga abin daga barin abin wa kafirai suke kudirewa a ransu. Wa rabbuka ya khaliqu ma tukinnu
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wa rabbuka ya khaliqu ma tukinnu suduruhum.
يعلم.
Ya alamu, ubangijinka ya san abinda waɗannan shakiyai suka ɓoye ko suka bayyana na gaba da Annabi Muhammad da gaba da muminai bayan Allah. Allah ya san yadda suka kulle ƙiyayya ga muminai da Alƙur'ani da wanda suka bayyana. Allah kiyaye mu. Mukan dai Allah tabaraka wa ta'ala mun gode maka da ka ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To gashi nan wannan suna babu kamarsa ba kuma zai ba da aro ba, suna ne na Allah, baya ba da aro kuma babu kamarsa. Da Allah wanda suke ɗaukar mana Alƙur'ani suna tafiya da su, don girman Allah su dinga dawowa da su ana karantawa a nan. Ka taho da shi ma a karanta, yi so ka koma da shi. Amma ƙur'anan nan wajen guda 100 ne muke da su ba, amma yanzu jama'a ba 10. Mutanen Turki nan bari bari sun aiko mana da wajen katan guda. ‘Ya'yan Garba Edi sun aiko mana da su da yawa. Wata baiwar Allah ma ta aiko mana da su da yawa. To kuma kuna nan yanzu idan garin in miƙe ina da wata ₦100,000 na ta subuce ta faɗa nan, shi kenan sai in neme ta rasa. Allah ya ji mai girma wazirin Kano. Wata rana za a yi sauka, za a yi sauka, ya daga hannu na addu'a, sai ya saki ɗaya hannun, sai ya sake gyara riga. Ashe wani ne yake sa hannu a aljihu a gurin sauka ba. Ya ɗaga, ai ba wani girgiza kai da za ka yi kai wani zikiri.
A masallaci Ƙur'ani bai tsira ba, a masallaci takalmi bai tsira ba. Haba jama'a, haba, ai haƙuri ma. Gurin ɗaurin aure, gurin mutuwa, wani ya cire takalmin zai shiga kabari ya kama gawa ya sa, ya ɗago ya fito ba takalmin. Sata a lahira. Da Allah ko ya haƙuri. Ƙur'anan nan an kawo kwanakin nan ma an kawo wasu guda ko shida ne?
Guda shida.
Na? Guda shida. Ina tsammanin ba biyu yanzu a nan. Da Allah ku yi haƙuri, da Allah a zo da su, da Allah da annabi, da yake gobe ne za mu rufe karatu. A zo da su, yi so ka koma da su ɗin ba komai. A zo da su ka koma da su. Allah ya bar gafara. To shine a gashi nan Allah Tabaraka wa ta'ala sunansa mai albarka. Badariya ma ta aiko mana da alƙur'anai kwanaki, shi ma nan da aka kawo duk an kwashe. Da Allah ku yi haƙuri, da Allah in an kawo a dinga kawowa ana karantawa. Shi yasa duk masallacin da aka yi Ƙur'ani sai ka rubuta sunan masallacin. In ka ɗauka ma ka tafi da shi wani zai gane cewa ba naka ba ne, na masallaci ne ka je ka ɗauko. Wannan ma da sunan a jiki, to ba komai, ba mun yafi. Tunda wanda zai ɗauka ɗan uwa ne musulmi, kuma zai je karanta, in dai ba sai dawa za ka yi ba, in dai ka je ka sai da baka kyauta ba, shi ma an yafe maka, je ka. Na'am.
وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون.
Wa huwa Allah, shine Ubangiji. La ilaha illa hu, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shine ya aiko wannan annabi Muhammad Rasulullah. Lahul hamdu fil ula wal akhirah. Dole ne kana so baka so, godiya ta tabbata ga Allah a duniya da lahira. Kalli abin da ya maka. Da Allah, wanda bai sha ruwa ba yau ko bai ci wani abu ba a nan taron, da Allah ya ɗaga hannu. Wanda bai ci komai ba yau, yau a ce Allah bai baka ba. Yau tuwo ya ƙare a Kano, a ce yau gari ya ba tuwo. Burabusko ya ƙare a Borno, doya ta ƙare a Makurdi, garin rogo ya ƙare a Enugu. Eh? Fa wallahu Allah fil ula wal akhirah. Sai ka gode wa Allah. Numfashin da kake yanzu ya kai da a hannun local government yake ko state ko gwamnatin tarayya, fitar wallahi ba za ka yi ba. Ma kure ko wani zai yi ce wallahi ba za ka yi ba. Amma Allah ne maka. Fa wallahu fil ula wal akhirah, walahu alhamdu fil ula wal akhirah. Ka kimta da idanka, kana kimtawa harshe danye. Da Allah ya bushe harshenka, ya bushe kakaf, kana azumi ba danshin harshen, faɗuwa za ka yi. Amma sai bar maka harshen ɗanye, kana ɗan juyawa, wani ruwa mai ɗan daɗi yana fitowa, yana fitowa, yana fitowa, kuma ya maka wani tankin ruwa a sama. Akwai kuka da za ka yi na daɗi, kukan murna, ruwa ne ya fito. Akwai kukan wuya, wayyo Allah na, wayyo Allah, wayyo Allah, na wuya ne. Ko ba haka ba ne? To, a godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa Allah la ilaha illa ba shi, ba wani abokin tarayya in ba shi ba. Shi kadai ne bai da abokin tarayya. Shi yasa baya shawara, bai da wazirai. Da wata rana in aka bata mar, masu cewa Isa dan Allah ne, cewa sun kashe Isa don ya ɗau nauyin zunubansu, in ka kashe min ɗa ma shirya da kai? To balle ka ce ka kashe ɗan Allah. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Lahu alhamdu fil ula wal akhirah. Godiya ta tabbata gare shi da kirari, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahu akbar, walahul hukum. Hukunci tabbatacce, in an yi shari'a ta tabbat ba canzawa, kuma kuna cewa good case no appeal. In Allah ya hukunci ba daga ƙara. Wajen wa zaka?
Wa ilaihi turja'un, da Allah za a koma. Ya gafarta mana. Gobe za mu yi bankwana in Allah ya yarda. Insha Allah. Allah ya sa abin da muka faɗi ya zama mai albarka. Allah ya gafarta mana. Allah ka yafe mana. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka inganta zuriyar mu. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Dan alfarma Annabi Muhammad. Istighfari 10. La ilaha illallah 10. Salati 10 ga Annabi. Allah ya ƙara wa Annabi daraja da wasila. Waɗannan darare masu albarka, Allah ka ƙara mana albarka. Allah ke mana albarka.
Amin.
Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu da addininmu.
Amin.
Allah ka biya mana buƙata duniya da lahira.
Amin.
Allah ka bar mu mu naka ne.
Amin.
Allah ka bar mu da Annabi Muhammad. Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad. Allah ka ji kan magabatanmu.
Amin.
Zuri'ar mu Allah ke mata albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Wanda suke aikowa makarantar nan da alkhairi, Allah ya faranta musu. Masu cewa a yi musu addu'a, Allah ya ji kan magabatansu. Allah ya biya buƙata. Allah ya sa a gama lafiya. Don alfarma Annabi Muhammadu. Karanta Fatiha.
صراط المستقيم.
Waɗanda muka buɗe karatun nan da su tun farkon fara karatu zuwa yau, wataƙila wasu ma Allah ya musu rasuwa, Allah ya ji kansu. Mai girma walin Ringim da walin Daura, Allah ka gafarta musu. Allah ya kira ma cikin kabarinsu. Alhaji Nuwa mai mai, Allah ya masa gafara. Allah ya sada shi da rahama. Allah ya girmama ladansa. Akwai Baba Ɗan Dangi da Allah ya masa rasuwa, ɗan makarantar nan ne Baba Ɗan Dangi, Allah ya ji kansa. Allah ya masa gafara. Allah ya kira ma cikin kabarinsu don alfarma Annabi Muhammad. Makaranta musu Fatiha.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka tsare mu da tsarewarka.
Amin.
Kare mana mutuncin mu da imani. Duk inda muka shiga, Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Kul huwa da Falaki da Nasi.
اللهم لا خير شر خير شر
Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Allah ka tsare mana ƙasar mu.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Allah ya kiyaye mana miyagun makota da yan tada kayar baya.
Amin. Amin.
Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Allah ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka yafe mana. Allah ka zaunar da mu lafiya. Da hukumomin mu, Allah ya sa su gama lafiya. Allah ya shirye su. Allah ya sanya su a hanya madaidaiciya. Allah ka ba su mutanen da za su taimaka masu don albarka Annabi. Fatiha. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan faɗi. Kuskuren da muka yi, Allah ka gafarta mana. Allah ka yafe mana. Dukkanin mu nan muna da buƙata tsakaninmu da Allah. Makaranta Fatiha, makaranta ma tana da buƙata, ni ma ina da buƙata. Mu haɗa gaba ɗayan mu, mu durƙusa a ƙofar Allah, mu kama kafa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka biya mana, Allah ka biya mana buƙata, Allah ka faranta mana. Mahaifana Allah ya gafarta musu, kai ma naka ko naku Allah ya ji kansu. Yara na ƴaƴa Allah ka Musu albarka. Zuri'a gaba ɗaya Allah ke mata albarka. Zuri'ar mahaifi, mahaifiya, kakanni, Allah ke musu gafara, Allah ke yafe musu, Allah ke rahama cikin kabarinsu. Zuri'ar su gaba ɗaya Allah ke mata albarka, Allah ke mana albarka, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya tsare mana imaninmu, mutuncinmu da addininmu dan alfarma annabi Muhammadu. Bismil Fatiha.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.